Alaikum. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da dai wannan lokaci. So wannan sabon airdrop ne mai suna Cassava Loyalty League. Shi ma sabon airdrop ne da ake task. Idan aka bada wannan, idan mutum ya yi task ɗin, idan mutum ya yi task, akwai za su ba wa mutum coins ɗinsu. Ina ga wannan task ɗin da za a yi, a duk point, adadin point ɗin da mutum ya tara, shi za a yi converting to coins ɗinsu nan gaba, ko kuma wanda za a yi listing kwanan nan insha Allah, idan Allah ya kai mutum masu da lafiya. Yanda za a yi participating Cassava airdrop, kamar da muka sani, za mu iya cewa wannan tsarin, wato work to earn airdrop. So saboda haka da Allah a yi ƙoƙari a jarraba a yi shi, za a samu alkhairi kamar da muke kyautata zato. Shi ma tsarin Cassava tsari ne wanda ya zo da wato work to earn. Work to earn shine mutum zai dinga yin task a cikin app ɗinsu, a dinga biyan shi da wannan coins ɗin. So duk wani task da ka yi, za ka dinga samun wani point da za su bayar. Wannan points ɗin da su za a yi converting zuwa coins ɗinsu idan aka yi listing. So saboda haka a yi ƙoƙari a yi shi. Sannan kuma akwai project da dama waɗanda za su zo su saka task ɗinsu a cikin wannan app ɗin. Duk sanda mutum ya participating wannan task ɗin, so zai dinga samun wani abu. Yanzu muna wani, ko in ce muna a web3 da muke ciki, a project da dama ana participating airdrop ɗinsu ta hanyar task da ake. Wannan hanyar task, wannan task da ake, hanya ce da take saurin isar da saƙo wurin tallata musu project. Duk wani wanda yake participating irin wannan task ɗin, to yana ɗaya daga cikin community su wanda yake ƙoƙarin tallata musu project ɗinsu ko kuma yake tallata musu project ɗinsu. Ta ina? Duk sanda mutum ya ce zai yi task, za a ga za su yi linking ɗinka zuwa, ko kuma za su yi connecting ɗinka zuwa, kai connecting da Twitter account ɗinka, Telegram, Facebook, Instagram da dai sauransu dai. Kuma duk lokacin da ka shiga kai wannan task ɗin, za ka ga za ka yi comment, za ka yi like, za ka yi retweet. So wannan abubuwan da mutum zai dinga yi a kullum, kana ƙara yaɗa musu ko kuma tallata musu project ɗinsu a duniya gaba ɗaya, ta yadda mutane za su gani har su zo su fara backing project ɗinsu don su fara investing idan har za su yi irin private sale haka. So abu na farko da za ku fara yi shine, idan kuka danna kan link ɗin, zai kai ku cikin browser ku. To wannan shine hoto na farko. Da zaran kun shiga, zai ku dawo nan ƙasa inda aka nuna "Start to earn". To a hoto na biyu zai nuna muku nan wajen. Idan ya nuna muku, sai ku danna approve, sai ku danna approve nan wajen. So idan kuka danna approve, zai ɗan yi circulating. So bayan ya yi circulating, zai nuna muku "Authorized to connect". Gashi nan dai bayanan nasu. Sai mu dawo nan ƙasa mu danna kan connect. To idan muka danna kan connect, za su tambaye mu wato "Enter your email address". Sai mu saka email address mu. Ba wai login za ku danna ba, ku lura idan kuka zo wajen za su nuna muku login, login ne. So ba login za ku shiga ba, not login. A'a, za ku dawo ƙasa ku taɓa wajen sign up. Sign up ai tamkar mai yin register ne. Sai ku taɓa sign up. Idan kuka taɓa sign up, sai ku saka email ɗinku. Bayan kun saka email, za su nuna muku "Continue with Google", notification, "You are using Google account, please verify your account to continue." So "Continue with Google", sai ku taɓa wajen. In kuka taɓa wajen, za su nuna muku nan, kun ga nan email ɗina. So sai ku taɓa kan email ɗinku. Idan kuka taɓa kan email ɗinku, shikenan. Abu na gaba, za su tambaye ku ku saka password. Ba wai password ɗin email ɗinku ba, no, za ku creating sabon password wanda za ku na login ta wannan app ɗin. Shikenan, abun da za ku yi kenan. So idan kuka saka Password. Idan kuka saka password, sai next. Za su nuna muku dai ga nan bayanan. So ba tare da ɓata lokaci ba, sai ku dawo nan ƙasa, ku shiga, ku saka, ku danna sign in. Sai ku taɓa sign in. Kuna taɓa sign in, shikenan. Yawa, so kuna taɓa wajen sign in, shikenan, za su nuna muku ku zaɓi wato ya nickname ɗin da kuke so, wato username shine nickname. Sai ku zaɓi username ɗin da kuke so, sai ku saka "Please set your nickname." Shine a username. So sai ku saka. Za ku ga ɗan wasu lambobi da za a ba ku a nan. Shikenan, kuna za ku ga, kada ku damu da wannan lambobin. Kuna saka nickname ɗin da kuke so, wato username ɗin da kuke so, sai ku taɓa nan ƙasa wajen submit. Kuna taɓawa, shikenan, za su nuna muku ku downloading application ɗin, wanda suke da Android ta Play Store, wanda suke da iPhone ta App Store. An gane ai. So wannan shine hoto na ƙarshe inda za su nuna kuna dannawa, shikenan, kun gama registration. Za su nuna muku ku yi downloading ko ta App Store ko kuma ta Play Store. Shikenan, kuna taɓawa zai kai ku cikin Play Store ko App Store ɗinku, ku sauke app ɗin. Kuna saukewa, ku saka password ɗinku. So kun ga yanzu ga yanda app ɗin yake. Mun shiga cikin Play Store kenan. Already dama na installing app ɗin. So Cassava gashi nan. So sai mu taɓa wajen. Idan ba ku sauke shi ba kuma, sai ku taɓa wurin install. So ga abun da za su nuna mana, agree and continue. So sai mu taɓa kan agree. So kun ga yanzu mun shiga cikin application ɗin. Already dama idan mutum ya register, za su ba shi wannan Cassava ɗin guda, ko ina ga ko coins ɗinsu ne ko kuma dai wato wannan point. So kuma dai menene, yanzu sabon abu ne, kuma za mu ga zuwa lokacin da za a yi listing idan Allah ya kai mu cikin masu rai da lafiya, kuma kwanan nan ne da yardan Allah. Saboda haka a yi ƙoƙari a samu wannan alkhairin da ake participating a yanzu. So kun ga idan mutum ya register, za a ba shi guda 400. So yanzu mun riga da mun shiga. So za mu duba in yi sign login. So yanzu na taɓa wajen profile, zan yi login. So yanzu za mu yi login. Bari ya buɗe mana. So bari mu saka login detail ɗinmu. Already mu ƙaddara muna saka. Yauwa, to kun ga na saka email ɗina, sannan kuma yanzu continue with Google. So na taɓa continue with Google. So sai na ƙara taɓa nan wajen in yi authorizing ɗin wajen. To, idan na so bari mu taɓa wajen. So mun taɓa wajen, bari zai buɗe mana yanzu. So kun ga yanzu sun ce mu saka password, welcome back. Yanzu dama za mu yi login ta app ne, already mun riga da mun sauke application ɗin. So welcome back. Bari in saka password ɗina, mu ƙaddara, kowa ya ƙaddara na saka password. Yauwa, so yanzu mun saka password, so za mu shiga login. So kun ga yanzu har yanzu dai za mu danna kan wato sign in.
Yauwa, so kamar yadda kuka sani, yanzu kun ga already mun riga da mun yi login. A wajen login nan, ku tabbatar kun yi login, don wani lokaci zai ta nuna muku sai kun saka email ɗinku, kun saka password, sai kun zo kun danna wajen profile, sai su sake nuna muku ku yi login. So kun ga hakan ya nuna cewa account ɗin bai hau ba. So ku tabbatar da cewa sai account ɗinku ya hau kafin ku fara processing komai. So kun ga yanzu account ɗina ya hau. Yanzu idan muka shiga wajen setting, za ku ga za su nuna min log out. To kun ga tunda sun nuna min log out, hakan ya nuna cewa account ɗina ya hau. Sai ku shiga wajen setting, a security setting, duk wasu cike-ciken da ba ku cika ba sai ku cika. Kun gane ai. So da Allah ku tabbatar da cewa account ɗinku ya hau idan kuka yi Wato idan kuka sa email ɗinku da password ɗinku. Matuƙar kun saka email ɗinku da password ɗinku, kuka zo wajen profile kuka danna su, suka sake nuna muku login, to account ɗin bai hau ba. So ku tabbatar sai ya hau dai. Ku yi ta trying abubuwan sai a hankali wani lokaci, saboda ko mutane sun yi wa server yawa ne ko oho, Allahu a'lam. So idan kuka dawo, sai ku dawo wajen profile ɗin ku shiga. Kuna shiga wajen profile ɗin kuka taɓa, sai ku dawo wajen verify social accounts, wato account ɗinku na social media, sai ku shiga ku yi verify ɗinsu. Kun ga verify Twitter, connect to Twitter, verify Discord, verify Telegram. So yanzu abu na farko da za mu fara yi shine za mu je mu yi verify Twitter mu. So kun ga sun ce mu yi verifying Twitter mu. So yanzu zan yi verifying Twitter na. Sometimes wasu sukan shiga wajen verifying Twitter a wasu airdrop ɗin da ake participating, sai su saka email ɗinsu ko kuma username ya ta nuna musu ba daidai ba ne, ba haka ba ne. So ya kamata su ƙara shiga dai, a hankali zai yi.
An kawo pure water ne? Eh?
So kun ga na saka username ɗina. So ban danna kan next. So kun ga yanzu sun ce in saka a wannan ɗina, password ɗina. So dama already na yi saving password ɗina. Yanzu za mu je, okay. Ya ƙi. So abun da yake faruwa a nan shine, so wato yanzu kun ga na saka password ɗina. Ɗazu za ku nuna min a nan, ɗazu sun nuna min a nan a not now, ko kuma inda suka nuna login with app ne ko me. So sai ku ɗan taɓa wajen kaɗan. Za ku taɓa wajen not now. Idan kuka taɓa wajen not now, za su nuna muku wajen login. Sai ku taɓa login tunda yanzu na saka password ɗina. Yanzu zai samu damar access da Twitter na. Zan yi verify Twitter na. So kun ga yanzu sun ce in yi authorizing. Cassava Network want to access your Twitter account. Yes. So zan danna wajen. So kun ga Twitter ya zamo verified. So yanzu Discord ɗina. Dala a ci gaba da lura da bidiyon haka, duk wani airdrop da za a participating, inda aka ce ku yi connecting da Discord ko Twitter ko makamancin haka, so sai ku bi, ai kun bi abubuwan a hankali. So yanzu nan ma suna buƙatan email ɗina da password. So bari in tsaida, ko da yake okay, ga su nan ma ba sai na rubuta ba. So kun ga zan saka, bari muyi login. So kun ga ga bayanan nasu, sai muyi ƙasa, authorize. So kun ga Discord ma ya zamo connected. So yanzu me ya rage? Sai a verified Telegram. So za mu shiga na Telegram. Telegram shi ma za su tambaye ni in saka phone number na ko username. Duk ba zai wuce waɗannan abubuwan ba. Dole ne sai kun verify waɗannan abubuwa, social media accounts nan guda uku, dole sai kun yi verify ɗinsu. Idan ba ku yi verify ɗinsu ba, abun ba zai zamo, ba za su ba ku daman ku zamo eligible ba.
To, ko dai network ne? Bara in tsaida bidiyon. Verify na Telegram ɗin nan fa gaskiya ya ƙi har yanzu. So ina ga ko network ko makamanci haka. So kuma dai menene, da Allah ku tabbatar, abu mafi muhimmanci dai ku tabbatar wa social media accounts ɗinku guda uku na duka sun zama verified, dukansu kun yi connecting ɗinsu. An gane? So idan kuka zo kuma naku idan ya ƙi yi, so ku yi ta trying dai duk lokacin, duk time da kuka samu sai ku yi. Idan kuka samu lokaci sai ku yi, ku sake gwadawa ko lokaci bayan lokaci haka har sai kun tabbatar ya yi connecting da Telegram ɗinku. Don ni na shiga tun ɗazu ya circulating yake yi. Ban san me damuwan ba, ko network ko makamancin haka. So na yi na yi abun bai yi ba. So ku tabbatar da wa'annan duka kun yi connecting ɗinsu. So yanzu abu next da za mu shiga, dama already idan har mutum ya yi za a ba shi wa'annan guda ɗari nawa nake ga? 800 ne ko ina kowane site za a ba mutum 400 ne ko nawa a kowane verified account. So yanzu ina za mu dawo? Yanda za mu duba ga wajen, za mu dawo nan ƙasa wajen credit, sai mu taɓa wajen credit. So kun ga idan muka duba wajen credit, muka taɓa wajen credit, kun ga za ku ga my CB wallet, ko in ce Cassava, my Cassava bonus wallet. So ban san me B ɗin ba, ina ga ai bonus ne ko. So total ɗina yanzu 1,620. Me yasa hakan ya kasance? Idan muka dawo nan ƙasa, recent transaction, kun ga daily check-in. Okay, yes, wannan shine daily check-in da na yi. Mene daily check-in? Daily check-in, ko da kuwa ba kwa son ku yi wannan task ɗin da ake yi a wannan social media account ɗin, dole su fa su kasance verified. Dole sai kun yi verifying ɗin, dole sai kun yi verified ɗinsu, dole sai kun yi connecting ɗinsu. Kamar yadda na faɗa, abu mai muhimmanci dai social media account ɗinku su zamo su kun yi verifying ɗinsu duka gaba ɗaya. To nan wajen shine daily check-in. Daily check-in reward shine wanda ko da ma mutum baya son yayi task ɗin, idan ya shiga kowane rana akwai reward ɗin da za su bashi. So bari mu dawo wajen home. So kun ga home, ga nan inda aka rubuta a mystery box, sai kuma referral, larger board, sai kuma check in. So wannan wajen check in shine daily check in. Already na yi claiming na, ko in ce na yi receiving nawa na yau. So kun ga you have check in today. So check in successfully. Kun ga daily check in da suke bayarwa, za su ba da wannan CB ɗin guda 20. So shi yasa da muka dawo wurin credit za ku ga guda 20 a nan, ga su nan. So sai kuma abu na gaba shine Discord account verification reward, ga sunan 800 suka bani. Sai kuma wanne? Sai kuma Twitter account verification reward, ga sunan suma 800. Kun gane? So da a ce na yi connecting da Telegram ina, shi ma zan gan shi a nan. An gane ai? So wannan kenan. Sai kuma next da za mu duba wurin mystery box nan, za mu taɓa wajen mu ga nan wajen. Idan kuka shiga nan wajen, so in akwai wani event da ake yi, to mutum zai shiga ya participating ko kuma ya yi claiming wani abu da wani wannan CB da suke bayarwa. To kun ga wannan duka sun zamo expire, expire duka guda uku. So ko yes, sun zamo expire. Ƙila ban zo time ɗin da ya kamata in shiga wannan event ɗin da aka yi ba. So kun ga yanzu har sun zamo expire, sun an yi ya zamo ended, an yi an gama. So kun ga gashi nan ma notification board ɗinsu. So stay on me ina ga nan gaba za su sake kawo wani daban wanda mutum ya shiga zai samu wani abu. An gane ai? To a nan kenan. Sai kuma idan kuka yi register kuna neman referral link ɗinku, sai ku shiga ku taɓa wajen nan. Kuna taɓawa to za ku ga referral ɗinku a nan. Kun ga ga referral ɗina a nan wanda zan yi inviting mutane. Sannan kuma duk wanda ya register zan ga reward ɗina a nan. Ko in ce Cassava bonus. Yauwa, ɗazu na ce CB, Cassava bonus. So kun ga haka ne dama ban faɗi ba kenan. So na yi daidai. So view referral rule, nan wajen za ku duba referral rule ɗinsu da abubuwan da suka faɗa dangane da referral program. So ga shi nan, duk wanda ya rijista ga abun da za ka samu, ga shi nan dai bayanan nasu. An gane ai. So sai mu dawo ina referral leaderboard, irin waɗanda suke wani ya fi wani, wani ya fi wani mataki da dai sauransu. Kun gani a nan, ga su nan. Sannan kuma wannan referral wajen leaderboard, ina referral leaderboard, akwai wani reward da suke bayarwa USDT, wanda idan har ka gayyaci wani kaso na mutane, so za ka shiga cikin wannan event ɗin da ake yi, kuma mutum zai iya samun wato USDT. Tun daga shi nan sun ware USDT reward pool ɗin, sun ware USDT har dala 100,000. So kuma an fara wannan program ɗin tun 8 May. So waɗanda suka samu a wancan lokacin, duk sanda aka yi suna raba wa mutane. So ga shi nan iya mutanen da suka yi winning. In na taɓa nan wajen more, zan ga yawan mutanen. So kai ma in ka invite mutane da yawa, in ka yi dace, za ka ga sunanka a nan, kuma za ka ga abun da za ka samu. Kuma ina ga daga nan mutum zai withdraw zuwa wallet ɗinsa. So part of referral kenan. Sai kuma leaderboard. Sai ku shiga nan shi ma. Ok, duk dai batun wannan dala 100,000 da za a bayar ga wanda za su yi shiga tsarin, wanda suka yi invite mutane da yawa. Abun da yanzu suka yi, suka raba wa mutane dala 759.3. Sannan kuma ga abun da ya rage, dala 99,240.7. Sannan kuma ga wannan rules ɗin a nan. Idan kuka taɓa wajen rules, za ku ga rules ɗin yanda yake. Da kuma wanda za su zamo eligibility ko wanda za su zamo eligible. So ga rules ɗin a nan. So idan har mutum yana buƙatar ya zamo shi ma ya samu wani abu, za ku iya shiga. So mun yi bayanin check in. So sai kuma recommended task. Wannan za mu duba, akwai inda za mu duba wannan abubuwan. Sai community, yauwa, communities ba. So a nan zan iya shiga nan, zan iya taɓa communities a nan. Sai mu yi ƙasa. Ok, wannan mun yi bayanin wannan. So kun ga duka ma wannan sun yi expire, an riga da an yi. So next idan har za a yi shine mystery box ɗin. Idan za a yi nan gaba, in sha Allah, in duk sanda aka ce za a yi, ku taɓa wajen, kuna yawan shiga wajen dai time to time. In kuka ga ana yi, sai ku taɓa kan wanda ake yi ɗin, sai ku shiga ku yi participating. So yanzu nan ga task, ga community. An gane? To yanzu za mu dawo nan wajen communities. Ok, reward. Bari mu taɓa wajen reward mu ga. Kun ga reward tukunna babu abun da na samu. Me ma'anar reward? Idan aka ce reward, ko idan na yi participating, na shiga wani event da aka yi, ko kuma na yi wani task, to duk reward ɗin da aka yi, idan har aka gama wannan event ɗin, za a tura min reward ɗina. Sannan kuma za su nuna min task ɗina da na yi. To kun ga duka hakan kamar ya nuna ba wani abun da na yi tukunna. Da ke sabon, I'm a new user. So sai mu taɓa nan wajen credit. Ok, already mun bayanin wajen credit. Mun yi bayanin credit inda za ku ga amount ɗinku da sauransu. Sannan kuma nan za ku ga my OATS, nan wajen shi ma za ku taɓa. Idan so ban san me ba ne tukunna. There is nothing here. In ma wani abu ne dai, duka nan gaba za su nuna mana. To yanzu mun riga da mun yi bayanin abubuwa kusan guda nawa? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, da kuma wurin verification na profile. Ku shiga wurin verification. Idan kuka shiga wurin verification, ku tabbatar kun yi. Sannan kun ga nawa ni bai yi ba, ban san me matsalar ba, amma daga baya zan gwada. Sai wajen setting duka, in akwai abubuwan da ba ku ƙarisa ba kamar na faɗa ɗazu, sai ku shiga duk ku ƙarisa su. To yanzu abin da ya rage kawai shine wajen communities. Wajen communities. To za mu taɓa nan wajen communities. Idan muka taɓa wajen communities, kun ga communities ɗin ga su nan.
Ga wannan airdrop ɗin da ake yi, ga wannan Cool Swap, ga su nan dai da yawa. Kun ga har da su menene, duk ba za a rasa wasu project da ma ake airdropping ɗinsu. To kun ga Blockchain University of Nigeria, duka ga su nan dai project da dama kamar da na faɗa a farkon bidiyon, project da yawa duk za su ɗaura task ɗinsu a cikin app ɗin, mutane su ci gaba dai don su samu wani abu. Kun ga dai manya-manyan project ga su nan wanda aka yi a baya da kuma wanda ake. Kun ga wannan ma har da wanda muke yi, wannan a Vibe ɗin nan, a Vibe World App. So shi ma ga shi nan. Kuma duk wanda mutum za ku iya following ɗinsu, za ku iya following ɗinsu one by one. Duk wanda kuke ganin za ku iya following, sai ku yi following. So kun ga yanzu kamar su na yi following su, sannan kuma da kuma wannan ZKSYNC ɗin nan shi ma na yi following ɗin shi. So kun ga su, idan na taɓa wajen su za ku ga na yi following ɗinsu. Ga su nan yawan followers ɗinsu, task participant, mutanen da suka yi participating, sannan kuma lokacin da ko suka join da wannan app ɗin, Allahu a'lam. So yanzu bari mu taɓa wajen. Kamar da na faɗa, project da dama za su zo su ɗaura task ɗinsu a kan wannan app ɗin. So duk sanda mutum zai samu wani abu. So kun ga akwai ongoing, ga ongoing project. Mafi yawa kuma wayannan project ɗin in kuka shiga za ku ga sun ɗaura task ɗinsu. Idan har suka ɗaura task ɗinsu za ku ga wannan task ɗin they are ongoing. So kun ga wannan task ɗin shi ma is ongoing. Kuma zai ƙare end in 3 days and 6 hours. So idan har kuna son ku participate wannan task ɗin, sai ku taɓa wajen. So kun gani already ɗazu na shiga, na riga da na yi wannan task ɗin. So kun ga na yi retweet, sannan kuma na yi liking kan sannan na yi following ɗinsu. So da na yi na gama, sai suka nuna min duk inda na yi, da na taɓa wajen tweet, sai suka nuna min. Zan nuna muku akwai wanda zan yanzu kuna gani domin ku san yadda za ku yi abun. Ga su nan dai, sai na taɓa wajen ya zama verified duka. So me yasa da na yi ba su tura min ba reward ɗina? Description, YY winners, participant. Har yanzu tukunna da ke event ɗin is ongoing. An gane ai, yana tafiya tukunna event ɗin, har yanzu ba a gama ba. Ga adadin participant da suke yi. Ko in na taɓa wajen more zan ga yawan mutanen. To saboda abin da yasa ba su tura min ba, saboda event ɗin ba a gama ba. Sai an gama event ɗin za su tura wa mutanen da suka yi participating reward ɗinsu. An gane ai. So yanzu event ɗin saboda yana tafiya ne. Misali, sai in dawo wani wajen my activities. Yawwa. So kun ga na su dama na taɓa ko su guide daily. So tunda dama task ɗin na riga da na yi shi. To yauwa, already kun ga already na riga da na yi task ɗin. Task ɗin an fara yin task ɗin ranar 12 ga watan 5 2023. So kuma za a gama task ɗin ranar 19 ga watan 5 2023. An gane? So idan aka gama, za a tura wa kowa reward ɗinsa na wannan task ɗin. Sannan kuma my activities. Activities ɗin da na yi dangane da wannan task ɗin, sai in taɓa wajen. Kun ga ina taɓawa, da na taɓa sun nuna min cewa task da na yi na gama. To kun ga zan yi claiming task ɗina, to be claimed, name su guide daily 4. An gane? Sannan kuma ga dai task ɗin da na yi guda uku, a guda biyu. Na yi task, na yi following ɗinsu. Wannan shine task ɗin da na yi. So ina ga idan har aka gama event ɗin za su tura mutum reward ɗinsa. An gane ai. Sai kuma inda na nuna muku check in na, kada ku manta, ko da ma wasu zai yi wani bai da time da zai tsaya yayi wannan participating, ya yi wannan task ɗin, to za ku shiga nan wurin check in. Kullum in kuka shiga za a ba ku ƙwaya 20. Aka ba ku wannan shi kenan idan har mutum bai da time ɗin da zai tsaya yayi wannan task ɗin. Kun gane ai. So my task, bari mu taɓa nan mu dawo wajen profile. Yauwa. To, na gano wani abu yanzu. Kun ga dama na su na yi ko? Na yi na su.
Already na yi na su ba, tunda dai yana ongoing. Kun ga wa'innan guda uku duka na yi. Na yi riga da na yi na su. Su, yes, na yi na su. Task ɗin a ɓangaren su, idan kuka shiga su guide, to za ku ga task ɗin guda nawa ne suka saka. Kowane task kuma a adadin reward nawa za su bayar. Kun ga su guide daily 4 guda 300 za su bayar. Sannan su guide daily 3, 300 CB za su bayar. Sannan kuma su guide daily 2, 300 CB nan ma za su bayar. Ga su nan duka, in kuna so za ku yi su one by one. Amma ni a yanzu wanda na yi na su guide daily 4 shi ne wanda na yi. So kun ga zan iya shiga wannan ma in yi shi idan za su ba da dama. So kun ga wa'innan guda ukun ban yi su ba, ban yi su ba. Amma zan iya yin su yanzu, zan nuna muku saboda yanda za ku yi. Ban yi su ba. To kun ga wannan na su guide daily 4 shi na yi. To yanzu ina zan je in ga reward ɗina? Ashe ba sai an gama event ɗin ba zan ga reward ɗina. Sai in dawo nan gida, wato wajen profile. Na taɓa wajen profile, sai in dawo nan wajen wurin my task. Sai in taɓa wajen my task. Ina taɓa wajen za su nuna min pending task ko my task, ga wanda yake pending, claimable, claim, miss. So yanzu kun ga na yi wannan, zan yi claiming 300. So na taɓa claim. To ba. So na taɓa claim kuma ba su nuna min na yi claiming ba. Ko network ne? To, ƙila gaskiya kamar yadda suka nuna ɗin, wataƙila dole sai an gama event ɗin. Kun ga yanzu sun ƙara nuna min a nan in ma sai bayan kwana 6. Ƙila bayan kwana 6 idan na zo na taɓa, za su nuna min na yi claiming. To sai in taɓa nan wajen, za su nuna min abun da na yi claiming. An gane? So yanzu kun ga za su nuna min ban yi claiming ba. Sannan kuma ga nan duka dai ina ga after 3 days ɗin nan za su nuna mana, idan na zo na shiga za su nuna min kawai in yi claim, shi kenan. Wannan kenan. So ba wai iya duk wani task da na yi za su yi ta jeruwa a nan. Duk wani task da na yi za su yi ta jeruwa a nan. An gane? Yauwa. To yanzu kamar zan ƙara dawowa wurin communities ɗin nan. In shiga wajen communities, wanne na yi following ɗazu? Kun ga na yi na su ba, kuma har guda shida ne. Yauwa, gashi nan ma ana nuna kowane project. Su project ai kun san an yi launching ɗin coins ɗinsu, sun yi listing mutane, akwai wanda suka participate in airdrop, wanda sun samu kuɗi da yawa sosai ƙwarai da gaske. Ɗan dala 40, dala 10 zuwa 45 suka saka, suka samu kusan dala 2,000 ko ma fiye da haka. To, mene? So za su nuna ma ga nan project ɗin latest, sannan kuma ga hottest, sannan kuma ga top. Kun gan suna ai kowane project za su nuna maka iya adadin task ɗin da yake da shi. Kun ga yanzu ZKSYNC Guide yana da task guda ɗaya, sai mu shiga. Kun ga task ɗin gashi nan, iya shi kaɗai ne kawai. Iya shi kaɗai ne kawai. So Cool Swap task guda ɗaya yake da shi. Wannan zero task, bai da wani task, ko da ma ka shiga ba abin da za ka samu. Wannan yana da task guda biyar. Sannan ga su guide yana da task guda shida. Muka shiga za su nuna mana su. Shine na gaya muku, su guide daily 4 shine wanda na yi ɗaya, ga sauran kuma wanda ban yi su ba. Ɗaya, one, two, three, four, five. Wai wanda na yi making six kenan. An gane? So kada in cika ku da surutu. Mene? Bari mu shiga wannan project ɗin mu yi wannan task ɗin tun da dai guda ɗaya ne kawai. In nuna muku yadda ake task ɗin shi ma tun da yana ongoing. So bari mu ga su kuma yanayin yadda za a yi task ɗin ya yake. So kuma kun ga shi ma ga yanda yake.
To kun ga yanzu abun da za ku fara yi kenan shine retweet. To kun ga yanzu retweet, yauwa. So kun ga sun nuna min in yi retweet. Duk tallata musu project ne za a yi. So kun ga yanzu na yi retweet, gashi nan sun nuna mana. So sai mu yi back. Zan taɓa wajen verify. Za a nuna 15 second yana reading. So kun ga na yi retweeting. Sai kuma like, zan yi liking. Kun ga yanzu da na yi retweet, na taɓa wajen verify, kun ga sun yi verify ɗina. Sai wajen like, shi ma bari in shiga, sai na yi like. Zan yi like. Yauwa. So kun ga sun nuna mana in yi like. So na yi liking. Ina wajen? So kamata su nuna mana. To already tun da dai na yi like, sun nuna mana na yi like. Yanzu sai mu yi back. Sai mu taɓa wajen verify. Sai mu jira 15 second. Bari in tsai da bidiyon kada time ɗin yayi yawa. So kun ga shi ma, to kun ga shi ma yayi verify. Ku tabbatar dai sai ya zama verify. Kun gane ai. Sai mu taɓa wurin follow. Yanzu zan yi following ɗinsu. To kun ga na taɓa wajen follow, bari. To kun ga yanzu na yi following ɗinsu. To kun ga yanzu na yi following ɗinsu. Sai mu taɓa wurin verify. Shi ma sai ya yi reading 15 second. Bari in tsai da bidiyon. Yauwa, so kun ga shi ma already na riga da na yi task ɗin. Kun ga yanda abubuwan suke. Kun ga yanda abubuwan suke tafiya. Shi ma wannan task ɗin zai ƙare a nan da kwana 5. Shi kuma wannan zai ƙare nan da kwana 5. Duk wanda ya yi task ɗin zai samu wannan, menene ma, reward ɗin da za su raba. To shi ma na yi shi. An gane ai. To sai ku zaɓi project ɗin da kuke so ku yi following, ko kuma ba ma dole sai kun yi following ɗinsu ba. Kawai iya task ɗinku za ku yi in kuka ga dama. Ba wai following ɗinsu, ba dole sai kun yi following ɗinsu ba. An gane? So yanzu mu dawo wajen my profile. In muka taɓa wajen profile, muka dawo wurin profile, gashi nan. So kun ga my following. Kun ga wajen my following, idan na shiga za su nuna mana mutanen da nake following ko kuma project ɗin da nake following. So yanzu bari mu taɓa. Mu shiga wajen. Yanzu za su nuna mana, kun ga project ɗin da nake following, su guide da kuma wannan ZKYY, su nake following. Kuma daga cikin task ɗin su guda shida na yi guda ɗaya. Wannan kuma dama task ɗin guda ɗaya ne, already na yi shi. So zan iya kuma taɓa wajen, zan iya following, zan iya dubawa ta nan. Duk wani task ɗin da suka ɗaura zan gani. An gane? Wannan shine bayani kusan cikakken bayani, don akwai abubuwan da suka rage wanda amma ba wai muhimman bayanai ba ne. Zan iya cewa ma cikakken bayani dangane da yadda za a participate wannan airdrop a cikin Cassava app, da yadda za a buɗe, da yadda za a participating da kuma sauran bayani. Don haka ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya samu amfana da wannan airdrop ɗin da muke participating. Sannan kuma Cassava Network ina ga blockchain ne mai zaman kansa. So muna fatan Allah ya bamu alkhairin da yake ciki. Ina yi wa kowa fatan alkhairi, kuma duk wanda ba su yi ba su tsaya su yi.
Tsaya a yi wannan task ɗin, a tsaya a yi rijistan wannan, a yi a ba da lokaci. Ba a san ta ina za a samu abun alkhairi ba. So wannan shine. Zan tura muku link da kuma zan saka link ɗin a group, sannan kuma zan saka link ɗin a comment section a YouTube channel da dai wurare da dama. A yi rijista, a tabbatar kuma ya zama verify da dai sauransu. To, wannan shine ƙarshen bidiyo dangane da yadda za a buɗe, za a yi rijista da Cassava Network da kuma yadda za a yi task ɗin da kuma ƙarin bayani a cikin bidiyon. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.